Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka na Mai Addu'a Medicine. Ina muku fatan alkhairi kamar yadda aka saba a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan muna na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ani naku Dr. Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. Yau zan yi bayani ne dangane da yadda za ka samu amfanin gona mai yawa. Amma fa wannan sirrin zan ba da shi ne ga wanda za su yi domin su ci. Wanda kuma za su yi domin su siyar, su kuma sai su ɗauki numban waya na su tuntuɓe ni domin jin yadda abin zai kaya. A manoma da dama suna ƙorafin suna yin aikin shukansu ko nomansu, wani shekaran su samu mai yawa, wata shekara kuma su samu ba yawa. To ga wannan sirri da zan ba ku, mujarrabun ne sahihun, an sha yi kuma ana ganin dace. To abin da za a yi ba yawa, bismillah ne ake rubutawa a adadin manzanni 313. In ka rubuta sai ka wanke da ruwa gwargwadon yawan irin da za ka shuka a gona. In ma rabin kofi ne, in ma full kofi ne, in ka wanke da wannan ruwan sai ka samu irin ka za ka shuka shi a iya wannan ranar, sai ka gauraya shi da wannan ruwan rubutu da kai na bismillah 313, sai ka shuka a gonanka. To insha Allah za ka samu ninkin abin da kake samu. Kuma kar ka ce sai lalle masara ko gyaɗa ko shinkafa, duk wani abin da ka san ake shukawa a ci ko kuma ake shukawa don amfanin gona, to idan ka masa wannan sirrin insha Allah za ka bugo ka mana godiya da sa albarka. Ga wanda kuma za su siyar sai su ɗauki numban wayan mu kamar yadda na faɗa, sai ku tuntuɓe mu don jin yadda abun yake, dan abun akwai bambanci, shi yasa na faɗi haka. Sa'annan kuma ga mai neman ƙarin bayani dangane da dukkan abubuwan da suka shiga rayuwa dangane da lamarin zamantakewan aure ko kasuwanci ko shi noman kansa da dai sauransu, ko kuma yanayin kasuwa da yanayin rashin lafiya, za ku iya tuntuɓin wannan cibiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Mu kuma insha Allah in Allah ya sa muna da wannan taimakon, za mu gaya muku daga wannan cibiya tamu mai albarka ta Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. Muna muku fatan alkhairi, muna godiya da bibiyan mu da kuke a kafofin yaɗa zumunta kamar su WhatsApp da YouTube da Facebook da ma kira da ake mana kai tsaye. Muna gode muku, babu abin da za mu ce sai kuma Allah ya biya muku buƙatunku alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A kar ku manta, idan a YouTube kuke, to kuma na subscribing na wannan channel ɗin da kuma liking da share don sauran al'umma su amfana. To izinin wannan aikin kuma shine kuma na subscribing ga masu so su yi, sannan kuma na sharing ɗinsa, ku yi copy link ɗin, shine izini ga wanda zai yi amfani da shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Bisalam.